Rabuwa ce sanadi. Babi na 27. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya kalle ta kamar ya san face ɗin, sai ya basar. Sadi ta yi ta maza. Dama na ji labarin garaɓasar wannan kamfanin ne yasa na zo a bani, ga takarduna nan. Ta zaro su. Amma ɓangaren kwamfuta nake so, saboda na yi diploma akan kwamfuta. Yanzu kuma ina digiri, ina a level 400. Well done. Amma ba ta nan ake fara neman aiki ba. Sai kin bi wasu ofis ɗin na ƙasa. Idan takardunki sun yi kyau sai a baki. Amma wa ya baki izinin shigowa ta nan direct? Tsaki yayi ya hau kiran sakatariya. Da gudu ta zo. Ban hana ki barin kowa shigo min ofis ba? Sorry sir, na shiga toilet ne shiyasa. Ok, last warning. Domin kina da sakaci. Nan ya kalli Sadi. Oya, muga takardun naki. Cike da ɗoki da zumuɗi ta miƙa mai. Don dubawa yayi ya ce, ok, da wuya in ɗauke ki aiki, domin mun rufe ɗauka. Tsugunnawa ta yi tamkar Salaha. Ka yi haƙuri ni don Allah. Har da su hawayen tausayi. Tausayi ta bashi kawai yasa ya ce, ok, za kina min typing kullum, hope kin iya. Da sauri ta ce eh, domin ta samu dama. Nan ya nuna mata wata kwamfuta ya ce, tomorrow za ki fara. Za muna baki albashi. Kamar ta yi tsalle ta ce, ok, amma sir, ina yin lecture 12 kullum. Taɓa baki yayi. Ko ma yaushe ne, idan kina son aikin sai ki yi da wuri ki ware. Tamkar ta maƙalƙale shi take ji. Wani shu'umin murmushi ta yi. Da sannu zan kafa gwamnati na, kuma na goge alaƙar ka da waccan barzan. Tashi ta yi. Na gode sir. Nan ta fita kamar ta yi tsalle don murna. Tunda ta fito daga ofis ɗin take murmushi. Tabbas ni mai sa'a ce. Bayan ta koma gida, ta ga gidan a cike, su Ruby duk sun zo. Zama ta yi. Yau gidan namu da kyau. Duk sun yi birjik a falo suna lunch. Sumi da ke tsakiya ta ce, yauwa sisters, ku yi wa Sadi faɗa. Ta nace wa wani saurayi. Yanzu kullum ita ce buga mai waya yayi ta mata wulaƙanci. Ga Faruk da ke son ta. Allah har kuka yake mata. Amma idan kuka ga irin wulaƙancin da take yi mai, sai kun tausaya mai. Jiya mai gadi har gaya mini yayi ta watsa mai ruwa a jiki. Sadi ta ce, ai kin san bana failuwa. Ni kam ina ce ina son abu, ba makawa sai na samu. Lallai Sadi kin ɗaukar wa kanki wahala, cewar Ruma. Wallahi mazan yanzu ba irin na da ba ne ba. Wallahi tun ana zuwa sai kin zo an daina zuwa. Jibarni duk da Daddy ne ya hana a lokacin. Tun samari na zuwar min har suka zo basa zuwa. Kuma ban taɓa wulaƙanta kowa ba. Asali ma Daddy ke korar su. Amma kin ga ƙarshe ba zaɓi na na aura ba. Sa'an Daddy ne. Amma ke yanzu baki da aiki sai wulaƙanta samari. Kin ƙwallafa rai ga mutumin da bai san da ke ba. Haba, ki hankalta mana. Ya Ruma, duk masu zuwa guna fa wallahi ba su da naira. Haba, a ɗauri ƙashi ko a ɓata igiya. Ai yanda nake ƴar gaye sai ɗan gaye mai naira ɗan ƙwalisa wanda zai kashen bai jimami ba. Zubi ta ce, wallahi Sadi ki karantu ki natsu a to, domin ni yanzu wallahi kowacce mace kallonta nake. Idan ma rawar kar kike ki daina. Ruby ta ce, kar ma ta yi, ga mata nan birjik a gari. Ke ɗin wa? Allah ya sa ma kar Faruk ɗin ya dawo. Wa gari ya waya? Ta kai mata harara. Ruma ta kalli Sumi. Ke fa Sumi, ina Nazi ɗin yake? Hmm kawai ta ce. Sannan ta taɓa baki. Ai ya Ruma, ban san haka maza suke ba sai yanzu. Ki ga yanda nake son Nazi. Amma shi kacokam ashe yaudara ta yake. Sai da Umma ta ce a ce ya fito, ya ce ba yanzu zai yi aure ba.
Alhalin duk masu sona da auren duk ya kore su. Jibi case ɗin da mukai akan Hansai yanzu da ta koma Huzzy. Amma wai ni zai tulawa ƙasa a ido. Yanzu ma baya ƙasar. Zubi tace tab, ai ni dama na san Nazi mayaudari ne tun time ɗin da muna campus. Son mata gare shi da yaudara. Ba a gaban mu ya ce yana son Hansai ba? Na sha gaya miki a lokacin kina mayen son sa baki gane ba. Sumi tace ai last week wani abokinsa ke gayan sabuwar budurwa yayi. Dariya Ruma ta sa. Amma akwai ɗan iska. Nazi, yanzu kenan baki da kowa? Sumi tace ga mu nan dai muna nema. To Allah ya kawo nagari. Zubi tace ke bani labarin Hansai ɗin. Na ji kin ce ta koma big girl, garin yaya bayan 'yar ƙauye ce? Zubi, kin san dai Suhaima Beauty, 'yar yayan babar anti ta nan gidan ko? Tace eh. To 'yarsa ce. Wannan ambassador ɗin Nigeria to London. Ruby tayi saƙalo tana ji. To garin yaya hakan? Nan ta gaya mata iya abin da ta sani wanda anti ta gaya musu. Zubi ta sauke. Tabɗijam, lallai inda ranka ka sha kallo. Ɗan adam ba abun wulaƙantawa ba ne. Sumi tace ke kin ganta yanzu kuwa? Tab, wallahi duk gayuna ta kere ni. Kin san Suhaima Beauty ba dai gayu ba, ga hasanarta. Ai dole ta waye, a can London ɗin ma fa take karatu. Kin ga motar da take ja? Duk ma nan ma ba wadda take hawan irin tata. Ina irin wadda suka ce Daddy ya sai mana ya ce tayi tsada? Zubi tace eh, na gane ta. To wallahi ita take ja. Kun san ƙarin wani haushin ma, wai saurayin Hansai Sadi ke mutuwar so, shi kuma Huzzin yake so. Ruma ta tafa hannu. Amma kuwa Sadi kin faɗo. Ai baki da wani sauran girma kuma. Wallahi gwanda ma ki dawo hayyacinki. Sadi tace ni fa a ƙyale ni. Naga zan iya cire wando ta ka. Haba, Daddy ma ya bani go ahead na kawo wanda raina ke so. Zubi tace ayi dai mu gani. A gabanki ba irin feleƙen da bami ba. Mu sai kaza. Amma gashi yanzu sai maneji muke yi. Sadi, baki san life ba sai kin yi aure. Haka suka yi ta bata shawara amma ko a jikinta. Zaune Huzzy take a ɗakin su tana chatting da Shirem, domin yanzu zuwa love suke kamar me. Ƙirr wayar Huzzy tayi ƙara. Lokacin tana toilet, da sauri ta fito ta ɗauka. Hello dear, please me yasa kake basar da ni ne? Bata san me ya ce ba ta kashe. Juyawa tayi ta kalli Huzzy. Muktar ne. Wai zai zo gobe. Huzzy tace Allah ya kaimu. Shi kuwa Muktar a can so yake ya zo a yi ta ta ƙare. Domin ba zai zauna yana gani a two times ya kuma rasa Huzzy ba. Jikin Hazzi in banda ɓari ba abin da yake. Tuwini, mai zan yi wa Diana tarba na gobe? Huzzy tace sis, please dan Allah kina basar da shi mana. Ke fa mace ce. Hakan da kike ne yake basar da ke. Hazzi tace ni kaina Tuwini, wallahi ban san hakan da nake, kawai ɗaurewa nake don wallahi son sa yayi mini yawa. Huzzy tayi murmushi. Ko ma dai meye, kina jan class domin samun mazauni. Ni na gaya miki, Allah da kanshi zai dawo yana neman ki, amma ba wai ki share shi ba, kawai dai kina ɗan nuna damuwar da yawa a gabansa. Tace to sis. Huzzy da tausayin Hazzi ya kama ta. Tace wallahi duk son da yake min ba zan amince ba domin farin cikin Tuwini. Washe gari da wurwuri Sadi ta miƙe, ƙarfe 8 ta yi mata a kamfanin su Shirem. Ta je ƙofar shiga, sakatariya ta tsaida ita. Kina da appointment ne? Sadi ta ce ya, ki je ki tambaye shi. Da sauri sakatariya ta shiga, lokacin bai daɗe da zuwa ba. Nan ta dawo ya ce ki shiga. Gyara mayafi ta yi, ta gyaɗa ɗaurinta, Ta buɗe jakarta ta fito da powder ta daɗa fenta fuskarta. Maida duk abinda take sakatariya na kallonta, domin ta saba ganin irin 'yan matan in sun zo suna hakan. Ta ɗauko turare ta fesa, da karairaya ta shiga. Sai girgiza take. Wani shocking ta ji a jikinta, ganin yadda yayi bala'in kyau. Ya ci fararen kayansa, komai fari. Fuskarsa ta yi fes. "Wow," ta ambata a hankali. "Good morning, sir." Nan ya ɗago. "Morning too." Zama ta yi kan kujera. Nan ya miƙo mata wasu takardu. Haɗa ido suka yi, ta saki mai fari da ido. Kau da kai yayi, ta koma ta zauna. Tana yi tana satar kallonsa. Komai nasa burge ta yake. Baƙin gilas ɗinta ta ɗauko ta kafa a ido don ta ji daɗin kallonsa. Shi kuwa sai aikinsa yake yi. Wajen awa ɗaya ba ta yi aikin kirki ba. Ɗan tsaki yayi ya miƙe, ya ɗauko wayarsa. Murmushi yayi ganin text message na Huzzy. Kiranta yayi bugu wajen uku bata ɗauka ba. Duk abin da yake tana satar kallonsa. Can sai ga kiran ya shigo, ya kashe ya kira ta. "Oh my finest, ina kika shiga ne? Kin san ina missing voice naki." Murmushi yayi, "Love you so much, baby." Da alama yana jin daɗin hirar. Murmushi yayi tare da shafo sumarsa. "Finest, anjima zan zo ganinki domin samun sukuni a zuciyata." Tamkar ta kurma ihu don ta gane da Huzzy yake waya. Ɗora hannu ta yi a ka da ƙarfi ta buga bench ɗin gabanta. Waigowa yayi ya mata wani kallon raini. Nan jikinta ya saki. Ya daɗe suna waya sannan ya kashe. "Ke, idan ba za ki iya aikin nan ba, you can go." Ban nan ta fara, ko rabi bata yi ba ta ɗago. "12 ta yi, sir, time na lecture yayi. Are you finished?" "No, sir." "Okay, to ya." Fari ta yi da ido don samun shiga. "Bari na ƙarasa." Nan ta yi ta yi sai ƙarfe 12:30 ta gama ta tafi. Tana shiga mota ta kifa kai kan sitiyari da ɗan tsaki. Fushi ta ji mai tsanani. Ji take kamar ta kauda Huzzy. Tunani take yanda za ta ɓullo. Sanda ta je har an fita daga lecture. Daga nesa ta gano Lubna, jin ta tayi suka je bakin bishiya. "Ƙawa, Handsome ya ƙi saurara ta. Please say something, na rasa idea." Dariya Lubna ta yi. Kawai ki sanar mai." Sadi ta ce, "So kike ya kore ni daga ofis ɗin nashi? Ke dalla zauna nan, garin kallon ruwa. Ai a bari ya huce shi ke kawo da rabon wani." Sadi ta ce, "Ni fa ban son hakan. Domin namiji ya ce yana son ka ma ya Allah ya cika. Balle ka ce kana son sa." Lubna ta taɓa baki. "Ni kam ita ce shawarata." Sadi ta ce, "Okay, to ta yaya?" "Ki mai text message, tunda yanzu na san ya san number ɗinki. In kuma bai sani ba, ki yi ƙoƙarin karɓa ki kira sa ya gane ke ce wadda ke aiki gunsa. Kamar one week haka sai ki sanar da shi." "Good idea, Lubna." Daɗi ne ya kama ta suka tafi. Ƙarfe 5 Muktar na gidan su Hazzi. Suna zaune kusa da flowers kan kujeru suna hira. Yana son tambayar ta Huzzy amma ya kasa. Sai kallon ƙofa yake yi. Hazzi na lura da shi. "Ya dai, Muktar?" Ya ce, "No problem." Kurɓar lemu ya yi sannan ya yi ta maza. "Ina Husaina ne?" "Tana cikin gida tana shiri, because baƙonta ne zai zo." Dam ya ji gabansa ya faɗi. Kamar da 30 minutes haka mai gadi ya wangale gate. Haɗaɗɗiyar motarsa ya danno ta cikin farfajiyar. Fitowa ya yi, yau ya yi shigar white ɗin jeans da t-shirt white, sai black ɗin shoes, sai agogo black. Can kamar mintuna sai ga Huzzy ta fito. Cikin shigar red ɗin riga ta yi bala'in kyau. Wani kwantaccen murmushi ke fita daga bakinta. Wushiryota na ƙara mata kyau. Tsayawa ta yi, wani kallo ya bi ta da shi. Don ta ruɗa shi, kunyarsa ta ji ta ce, "Ina zuwa." Nan ta yi wajen su Hazzi. Wani mahaukacin kishi ne ya kama Muktar. Zuwanta ya sunkuyar da kai. Twinnie, ga Shuraim su gaisa da Muktar.
Ƙura mata idanuwa yayi. Daidai lokacin Shirem ya ƙaraso gun, ya miƙa wa Muktar hannu. Kamar ya naushe shi yake ji. Idanuwansa sun yi ja. Da ƙyar ya miƙa mai hannu suka gaisa. Kallon Huzzi yayi cikin ido, ta ɗauke kanta suka bar wajen. To masu sauraro.